Assalamu alaiki ya Ahmada bintu Ahmad Rasulallah. Assalamu alaiki.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallo da sauraro, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri da yake zuwa muku a kowane mako, Dandalin Sha'irai. Wannan shiri, kamar yadda kuka saba ganinsa, yana zuwar muku ne a kowace ranar Juma'a. Kuma a yau da taimakon Allah mun yi muku babban kamu ta cikin wannan shiri. Saboda haka za ku ji da wa muke tare, kuma za ku ji menene abin da ya zo mana da shi, da sannan ta yaya ma ya tsinci kansa a cikin wannan lamari ko janibi na Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Da fari za mu so ka yi wa masu kallo sallama.
To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sannan da wa muke tare?
To, sunana Muhammad Aminu Sufi, wanda aka fi sani Muhammad Hamisu ɗan Dada. To amma an fi sani na da Aminu Sufi.
To, akaramukallahu Malam Aminu Sufi, a kasancewar shi irin wannan shirin akan so a ji takaitaccen tarihi. Yaya tarihi yake a ɓangaren ka?
To alhamdulillah, ni an haife ni a nan unguwar Durumin Iya, bayan gidan sarki. A nan shine mahaifata, a nan iyayena aka haife su. Kusan kuma a nan mahaifina ya zauna da mahaifiyata, kuma mu ma muka dai girma duk a nan unguwar. Kusan a nan nake.
Masha Allah. Masha Allah. To ban sani ba, dangane da karatu, a ina aka tsaya na addini da na zamani?
To alhamdulillah, kusan shi karatu na addini ai ba a tsaya ba bagire na tsayuwa. Sai ran da aka koma ga mahalicci, saboda faɗinsa da yawansa. To don haka shi ma karatun boko dai ana nan ana yi dai, Allah ya yarda.
Masha Allah. To dangane da lamarin ƙasida ko sha'irai, zuwa yanzu ta ya aka tsinci kai a lamarin yin yabo ga Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam?
Sallallahu alaihi wasallam. To gaskiya na tsinci kaina tun wato ban fi shekara 13 ba. Allah ya sa mun nake jin ina son na yabi manzo Allah, saboda ina bibiyar sha'irai da kuma irin abubuwa dai na lamarin annabi dai tun a wannan lokacin na ji ina sha'awar na yi. To kuma da ƙarfin dai lamarin soyayya ga annabin, domin ita ce sitiyarin juya lamarin. Yanayin yadda ake jin shugaba a zuciya. To ko tun a wannan lokacin ban fi shekara 13 ba, 14 zuwa 14, na fara ƙirƙirar na yi ƙasida ga shugaba sallallahu alaihi wasallam.
Za ka ga cewa wani lokaci ka ga wani ya cikance shi ƙasida ko yin yabo ya tsince shi ne daga jin ƙasidu na sha'irai na baya. Wani kuma a gidansu ne zai ga mahaifiya ko mahaifi su kaɗai suna kan sa a cikin gida ana ji. Ko kuma a'a, a makarantar Islamiyya ne ake yawan sauraron ƙasidu na baya ko a rera irin su ishiriniya, su alburda, su tani'a da makamantansu. Kai wani abu ne ya ƙara maka ƙaimi wajen ka fara rubutawa Sayyidina Rasulullahi ƙasida?
To alhamdulillah, gaskiya kusan abin da ya ƙarfafe ni, yayye na mata, akwai irin makarantun Islamiyya, makarantar ta'alimu a nan unguwar Durumin Iya ta shahara. To duk kuma yayye na masu ƙasida ne. Gidanmu gaba ɗaya banda yabo babu abin da ake, duk haka aka taso. To wannan abin ya ƙara jan ruhi na gaskiya a ciki. Na ji kawai ni ma sai na ga Allah ya tsunduma ni a ciki, kai tsaye kawai na taso na ji na fara yin ƙasidan.
To wace ƙasida ce wacce ka fara rubuta ta da hannunka?
To ƙasidar da na fara rubuta da hannuna ita ce Assalatu wassalamu alaika ya Rasulullah.
Tana nan ko kuwa yanzu tana rubucen ba a buga ta ba?
Eh, gaskiya ban buga ta ba, amma dai tana nan ina.
To ko za a ɗan rera mana baiti biyu haka?
To. Assalatu wassalamu alaika ya Rasulullahi. Assalatu wassalamu alaika ya Habibullahi. Farko sai na sa Allah, Allahu mamallakina, wanda ya yi ni ya yi babana, shi ne ya so ni na rera, nake yin yabo ga shugabana jagaba. Nake In yabo ga shugaba na ja gaba, duka ganin wanda ba annabi ba, wannan ganin ya zamto makanta. Duka tunanin da ba na annabi ba, wannan ya zamto nadama. Duka zumuɗin da ba na annabi ba, wannan ya zamto gurgunta. ‘Yan uwana, kuma tattaho ga shugaba na ja gaba. ‘Yan uwana, kuma tattaho ga shugaba na ja gaba.
Masha Allah. Wannan ai sai ka sa tsimi ya tashi. Allah ya ƙara annabi daraja.
Sallallahu alaihi wasallam.
Idan muka kalli dangane da rubuta ƙasida, za ka ga kowa akwai hikima tasa. Wani lokacin wani basirar takan zo masa ne yana yin wani abu. Shin wani lokaci ka fi samun wato karsashin rubuta ƙasida? Wani yana cin abinci, wani a'a sai ya je makaranta, wani kowa akwai lokacin da za ka ga baiti ko amshi ya fi zuwan masa. A wani lokaci ka fi samun kanka cikin shauƙin da zauƙin son rubuta ƙasida?
To alhamdulillah, yanayin kala biyu ne. Yanayi na farko, amshi a irin baya, a rayuwar da ne ta baya, ya fi zuwan min in ina tana tarihan manzon Allah da irin rayuwar da yi da kuma irin yadda na so da a zamanin sa nake na kasance a gabansa. To ko akan abun hawa nake, ko akan keke ko mashin ina tafiya, to kawai sai wannan yanayin yadda nake tuna annabin, sai kawai na ji amshi yana zo min kamar na tausayi da yadda nake so na ga na kasance tare da shi. To wannan yanayin a irin wannan lokacin sai kawai na ji na fara wani amshi. Kamar wannan karin da na salatu wassalamu alaika ya rasulullah, harawa na je siyowa wa akuyata akan keke daidai bayan prison na gidan sarki. Kawai sai amshin ya zo min, ne tayi ne tayi ne tayi, har na zo sai na rubuta. Kaga a hanya kenan. To amma kuma yanzu daga baya, saboda ka san kullum tafiya tana ƙara zama gaba, kullum ana ƙara nutsa a cikin lamarin halar annabi, to na fi rubuta kasida da kari cikin dare, ya fi zuwan min. Kamar irin cikin dare in na tashi irin 1 ko 2 na dare, to a irin lokacin na fi ji na a natse, kuma ruhi na ya tafi gaba ɗaya halaran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To na fi samun nutsuwar yin rubutu a irin wannan lokacin.
Na'am. Wani lokaci kowane mutum shi ma yakan kasance akwai dalilin da yake ganin cewar zai rubuta ƙasida. Shin kai a naka ɓangaren kana rubuta ƙasida ne domin karan kanka, irin zauƙin da kake ji a kan Sayyidina Rasulullahi? Kana yin sa ne don mai sauraron ka ko mai jin ka ya fahimci saƙon da yake ciki, ko kuwa in dai kai ka gamsu da abin da ka faɗa, ba ka buƙatar kowa ya fahimci me saƙon cikin ƙasidarka?
Gaskiya ne. To duk guda biyan akwai su. Na farko, ina yin kasida ne a matsayin yacce nake jin manzon Allah a raina da shauƙin da nake a kansa, saboda magana ake ta tsakanin kai da ma'aikin Allah a irin yacce kai kake jin lamarinsa. Kaga akwai wannan. Sannan mahanga ta biyu, akwai kuma isar da saƙo ga wanda zai ji, shi ma ta nan zai samu hanyar da zai fahimci saƙon da ake nema ya samu a ga manzon Allah. Kamar a irin wannan lokacin, to kasidar ana yawan yin ta ma saboda mutane saƙon ya isan musu, su fahimci abin da ake so, saboda yacce duniya ta ƙara zama. To duk akwai kowane ɓari, akwai wancan wanda alaƙar ka ne da manzo Allah, kuma ta nan ɗin akwai saƙon da aka ja ruhin wani lamarin ka ne da annabi, amma akan zaka ja ran wani zai ji ga yacce fa kake da manzo Allah. To shi kuma ta nan sai shi ma abin ya taɓa shi, ya za a iya ga ya kasance ya zama irin haka a wannan ɓarin. Sannan kuma a can ɓarin ma akwai wancan kuma ake rubuta don isar da saƙo, mutum ya fahimci wata risala ta manzon Allah da wata manufa, wata gaba wacce za ta zame masa mafita a cikin rayuwa daga shugaba sallallahu alaihi wasallam.
Zuwa yanzu kasidu da waɗanda ka rubuta da waɗanda aka kai su aka buga sun kai adadin nawa?
To gaskiya ba zan iya iyakance kasidun da na rubuta ba, amma irin shekara 5 baya da ta wuce na yarga ina da kasidu wajen guda 140 shekara 5 da ta wuce, saboda ina rubuta ina ba 'yan islamiyu, wasu kuma irin da'irori ne su ce min suna son kasida zan ba su, wasu kuma sha'irai ne da yawa, mata na sha'irai wanda ake jin su ma a nan garin, wasu da yawa akwai wanda duk ni nake ba su ma kasida suke rubuta sai suke rera a studio, da akwai wannan.
To kamar yadda ka faɗa, daga shekara 5 zuwa yanzu, idan za ka yi ƙiyasi za su kai kamar nawa?
To gaskiya dai a ƙiyasi A dai kiyasi a yanzu za su iya tafiya 200 da wani abu. Eh.
To, na ji ka yi batun Islamiyya. Akwai Islamiyyar da kai ma kana rera musu ƙasidan ne, kamar makarantar ka ko makarantar da kake koyarwa?
Na'am. To, akwai makaranta ta Nurul Anwar, kusan duk kasidan makarantar ma kasiduna ne. A iya makaranta akwai kasida ta kusa 100. Kuma duk kusan na ne, wanda ba na ba su fi guda uku zuwa biyu ba. Sannan kuma akwai makarantar Kuddamu Rasulullah, ita kuma zuwa nake ina koyarwa, su ma akalla akwai kasida ta fi 30 wacce ne. Sannan akwai Kuddamu Rasulullah Rimin Kira, ita ma ta da Dalail Khairati, su ma dai akwai kasiduna a ciki.
A cikin kasidunka waɗannan adadi da ka lissafo, wacce ce bakandamiya wacce kai kanka in kana jin ta ka san wannan ka zaɓe ta?
To, ɓarin kala-kala ne. A cikin yabon manzon Allah wanda zalla shugaba ne wa, akwai wanda nake jin su a raina sosai suna taɓa ni. Sannan a cikin kasidu na ɓarin Sayyida Fadima wanda ne mata ita ma alaihi salatu wasalam, akwai wanda da dama ma an ma fi sani na da su gaskiya, kusan na Sayyida Zara.
To, ita bakandamiyar wacce ce ka fi jin ta?
Ai shi ne sai akwai a ɓarin wanda ne wa shugaba wanda zalla ma'aiki ne ya ba a ciki, akwai su da yawa su ma wanda duk akwai wannan a ciki.
Kamar shi mai kallo abin da yake so ya fahimta, guda ɗaya a cikin wadda ka yi wa ma'aiki alaihi salamu, babu wacce ka ware kana a cikin zakakurai wacce in kana jin ta kai kanka ka san kana ka rubuta kasida a ciki?
Na'am, eh, akwai su suna da yawa, amma zan iya ɗaukar ko ɗaya a ciki.
To.
Amma duk gaba ɗaya haka suke.
Masha Allah. To, guda ɗaya da ka ce za ka ɗauka, ko za a rera ta ko amshi?
Na'am. Ya Rasulillahi, ya Habibullahi, mai san kai ke sallama da so da ƙauna da girmamawa. Mai san kai ke sallama da so da ƙauna da girmamawa. Alhamdulillahi Rabbil alamina, ya Rabbil arshi buwayi kalikina, ana hayyun la yamutu Allah masanina, ka dafa mini Allah na yo yabansa da girmamawa. Ka dafa mini Allah na yo yabansa da girmamawa. Wai ina gwaninku nawa ne mahabubi, wai ina jagabanku nawa ne habibi, wai ina takamarku ni fa annabi shi nabi. Tattausan lafazi na so da ƙauna da girmamawa. Tattausan lafazi na so da ƙauna da girmamawa. Alhamdulillah.
Allah ya sa annabi ya karɓa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kasancewar lamari na ma'aiki alaihi salamu abu ne wanda ake buƙatar a ce ana bin shi da taka tsantsan da kulawa don gudun zarmewa. Akwai inda ake kaiwa ake tace ma ƙasidan ne?
Eh, na'am, gaskiya ne. Akwai malamai na wanda kusan ne kasida ina kai musu suna gyara mu sosai, suna ɗora ni akan abin da ya dace. Wani zubin kuma na kai musu ina tayar da su ma akan wani ilimin su ma wanda za su ke ƙara fahimtar fa gaskiya lamarin fa manzo Allah kaza, sai su gane ma wani gaba a cikin kasidin da ne. Ma'ana wani zubin na kai musu suna jin abin 100% ma ba sa iya gyaran a ciki. Wani zubin kuma suna cewa nan kamata ya a sa kaza ma zai ƙara bawa abin kaza. Sannan mahaifiyata so tari ita ma a wasu kasidin, tunda malama ce, ita ma tana ƙara fahimtar da ni abubuwa da dama. Ta ce mun ai nan kamata ya kasa kaza, kaga saboda ai annabi ma ɓari kaza ai kaza ne, sai kuma abin ya daidai da abin da ya dace, kuma duk wanda ya ji ba zai ƙalubalanci abin ba.
Masha Allah.
Eh.
Kenan dai bayan tsintar kanka a cikin janibi na rubuta kasidar ma'aiki alaihi salamu, akwai tarbiyya ta cikin gida.
A'a, ba ta wasa ba, don hakan aka taso.
Masha
Abin daga iyayen ne ma gaskiya.
Kasancewar na ji daga birnin Kano kake, kuma Kano Gari ne wanda yake da sha'irai da dama. So akwai ƙungiyoyi na sha'iran Annabi alaihi salamu. Shin akwai wata ƙungiya da kake cikinta?
Na'am, to gaskiya ƙungiyar dai da kusan gwamnati ta kafa, wacce ta yi ta ce za a riƙa kula da yanayin girmama janibin Annabi na yabo, wacce aka yaɗa ha a gidan rediyo, kusan wannan nima na je na shiga wannan. To amma dai ba ni da mafiya kusanci wajen kula da lamari na sama da malaman na da na faɗa wajen tace min kasidu. Dai ne ina zuwa in same su in nuna musu, saboda halarar tana buƙatar haka, sallallahu alaihi wasallam, wajen kiyaye harshe akan janibin sayyidina Rasulullahi.
Masha Na'am.
Wannan shi ne.
A cikin ƙasidunka akwai wacce ka rera bakan damiya, tana ciki?
Wace kenan?
Bakan damiyar da ka rera mana.
Eh.
Tana cikin waɗanda wacce ka bamu?
A ciki gaskiya babu ita. Sai dai akwai ɗaya bakan damiyar ta sai da faɗi mata Zahara, wacce na gaya maka wacce na ce ma akwai a ɓarin shugaba, lamarin shugaba, to akwai a ɓarin lamarin sai da Zahara.
Dama kuma baka rera mana ita.
Ba a rera ta ba, eh, ba a ba.
To bismillah, sai mai kallo ya ji ta daga bakinka.
To.
Ya ruhun nabi, ki duba gare ni ya ummu abiha. Ya man la huwa illahu, ya man la ilaha illahu, rabbul malakut war ruhu, duk baitocin daga kai ne ba ni ba, kai ta da ɗan rabo cikin ummu abiya. Duk baitocin daga kai ne ba ni ba, kai ta da ɗan rabo cikin ummu abiha. Assalamu ala asalin farawa, hanyar samun masu rabawa, wadataccen hasken da ke gamewa, sayyidina ya Rasulillahi, ka tabbatar da ni gidan ummu abiha. Sayyidina ya Rasulillahi, ka tabbatar da ni gidan ummu abiha. Ana gane masoyinki marar rauni, ana gane jama'arki da imani, ya nutsuwar masu riƙon addini, ya 'yan marmarin zuciyar ma'aiki, hasken idanunsa ya ummu abiha. Ya 'yan marmarin zuciyar ma'aiki, hasken idanunsa ya ummu abiha.
Ya salatu wassalam.
Allah ya ƙara mata yarda.
Amin.
Wannan sosai, wato mai sauraro za ka sa ya shiga shauƙi shi ma sosai da sosai. Gaskiya kasidar ta tsima ni kaina.
Wane mutum.
To idan muka gangaro cikin lamari na ma'aiki alaihi salamu, Wani irin salo ka ɗauka, ko kuma akwai wanda ka kwaikwayi salonsa a cikin sha'iran jihar Kano ko kuma a wata jiha da kake bi?
Sallallahu ala rasulillah. To gaskiya dai a zahiri na gaskiya kawai dai ni na tsinci kaina ina yin kasidan ne a yanayin haka a muryata, amma kuma akwai wanda suke ganin yanayin salon na yana kama da wasu daga cikin sha'irai, amma gaskiya ba wai kamar na kwaikwayi yanayin salon su bane. Kawai dai ka san kowa kaddararsa a yanayin abin da Allah ya tsara ma akan ta yake tafiya. Ba wai kwaikwayon su ne ba, amma dai ana cewa yanayin kasida tana kama da wasu a cikin sha'irai.
To kamar su ake kwatanta ka da su?
To akwai kamar Malam Usman Mai Dubun Isa, duk akwai wanda suke cewa yanayi na yana kama da salo na, yana kama da yanayin salon da yake. Akwai wanda suke faɗar wannan gaskiya. Kusan shi ne ma aka fi faɗi nan da a ciki.
Masha Allah. To kana yin majalisi ne, wato a gayyace ka ka je ka majalisi ko na biki ko na wani sha'ani?
Eh, na'am, sosai kuwa, ina zuwa majalisi sosai, eh.
Na'am. Ka taɓa zuwa wata jiha ne ka yi majalisi ko iya?
Eh, sosai kuwa, na jajje. Akwai garin Ancau can cikin bayan ƙauyen cikin Kaduna ta baya. Na je nan na yabi manzo Allah. Akwai irin su Katsina, Shi ma nan an je an yabi shugaba sallallahu alaihi wasallama, wanda ba mu jima ba da ma dawowa kusan nan. Sannan kuma akwai abin da ya danganci su Jigawa, nan ma duk an je an yabi shugaba sallallahu alaihi wasallama da dai makamantan wasu dai guraren.
Kasancewar ko a shiga in aka ganka an san cewar Bahaushe ne kai.
Gaskiya.
A abinciccikan Malam Bahaushe, wanda irin abinci ka fi so a irin abinciccikansa?
To, abincin Bahaushe, ai ban san ma me abincin Bahaushe ba, ni dai kawai sai dai abin da nake so.
To, wanda irin abinci ka fi so?
To yawa, to gaskiya abincin da nake so, ina son gurasa da miyar taushe, kabewa, kabewa kenan ko, saboda kaga sunnan ma duk gaje kayan sunna annabi ne, ina ci sosai. Sannan kuma ina cin sakwara sosai, ina son ta a doya ba, ita ma ina ci sosai.
Masha Allah.
Eh, kuma ina so ƙwarai da gaske.
To madalla. Zuwa yanzu wace shawara kake da ita ga sha'irai, musamman masu tasowa?
Na'am. To gaskiya babban shawarar da nake so zan ba wa sha'irai masu yaban manzon Allah, shawarar ba ta wuce guda biyu zuwa uku ba. Shawara ta farko ita ce tsoron Allah. Lallai lallai sha'iranmu masu yaban annabi mu ji tsoron Allah gaba ɗaya. Mu miƙa kulliyanmu gaba ɗaya ga Allah, mu sani wannan lamarin na yaban annabi ibada ne. Ba wai abu ne kawai na nishaɗi kayi abu ko don aji ko mutane a ce ai wane ya iya kasida ba, duk ba wannan ne usulubin ba. Saƙon daga ruhinka zuwa ga manzon Allah shine babban cin ribar lamarin. Duk in mutum za duk irin ɗaukar da za ka yi harkar yabo da sanin da za a maka, in dai babu ikilasin kallon manzon Allah, duk aikin banza mutum ne. To don haka jagoran tafiyar bawa a cikin lamarin nan shine tsoron Allah. Farko ka kalli Allah a cikin aikin da ka kalli manzon Allah dan shugaban za ka yi, dan soyayya ka da shi. Wannan ita ce shawara ta farko da nake ba sha'irai. Sannan shawara ta gaba shine sha'irai a samu haɗin kai, a daina ɓangaranci. Lamarin manzon Allah ba siyasa ba ne. Eh, ba siyasa ba ne ba. A tsarkake zuciya, babu hasada, ba komai. Duk abin da mutum ya na yabon manzo Allah, inda karuwa a ciki ka saurara ka ji. Duk a cire hadafi a cikin zukata, ai kai baka yan wane, kai dan tafiyar wane ne, duk an wuce wannan. Wannan kuskure ne a janibin manzo Allah. Tunda ko a baya a zamanin manzo Allah da sahabbai ba mu ji an ce ga wai ɓangaren kaza ba, gaba ɗaya tafiya ake. Eh, kuma ba mutum ba ma ya nuna kansa, ni wani yake nuna ya ce ai wane shine kaza. To kaga ya kamata sha'irai mu ji tsoron Allah, a kalla Allah, saboda ita tafiyar in dai aka riƙe ta da gaskiya babu abin da ba za a samu ba. Mu kalla Hassan bin Sabit, mu ga lokacin da ya zo gaban manzo Allah, akwai sabon da sun fi shi jima da manzo Allah, amma a lokacin da ya zo yabo i manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bashi bargo, ya bashi kyautar bargo. Ko ga su irin su Ka'abu bin Zuhair, wanda shi ta zambo ma daga baya zai ba annabi, a take aka bashi yancin da wanda suka jima ma ba ba su ba, duk a dalilin yabo. To kaga wannan in aka haɗe kai duk wata nasara babu abin da ba za a samu ba gaban manzon Allah. To wannan shine shawarar da nake ba shawarai, a ji tsoron Allah, sannan kuma a san duk abin da za a faɗa wanda zai ceci ruhin mutane ne a cikin bin Allah, ba wanda zai halakar da al'umma ba. Ka aika sai da ta halakar da wani, ko kuma a je a rage mukamin lamarin manzo Allah. Kuma kar a riƙa bin mabiya, saboda mabiya suna ɗaya daga cikin imtihani. Kana ka san gaskiya, amma saboda mabiyanka ba a layin yake ba, kai ma sai ka ƙi gaskiya saboda kai ya daina zuwa inda kake. Kaga duk wannan kauce manzo Allah. Shi tafiya ta Allah ta manzo Allah, in dai dan Allah za ka yi, to ba ruwanka da wani ko yabo ko zagi. Tafiya kawai ake, ko a yabe ka ko a zage ka, in dai a gurin annabi ka yi daidai, to kar ka saurari wani yabon wani, tunda ba gurin sa kake neman sakamako ba. To wannan shine matsalar da ake fuskanta a gurin sha'irai. Dan haka sai mun dawo da hankalinmu gaba ɗaya, mun dunkule, mun kalli manzo Allah, ya zamto shine sitiyarar rayuwar mu. Abinda annabi yake so shi za mu, wanda baya so duk irin san mu da abin ko mabiyan mu suna so mu hakura da shi, tunda dama annabi muke bi. Wannan ita ce babbar shawarar da nake ba sha'irai. Lalle mu ji tsoron Allah, lamarin nan na manzo Allah duk abin da ake samu na nasara ta duniya da lahira ana samu a ciki, amma sai an tsarkake tafiya an kalla Allah, za a samu wannan matsayin da ake nema.
Nakan ji musamman masu sauraron ƙasidu sukan ce wai me yake janyo sha'iri in ya tashi yin wani roƙo ko wani bambaɗanci sai ya danganta iya shi ishi, baya tunanin mabiya ko masu sauraron ƙasidarsa su ma Allah ya sa su a cikin wannan abin da ya roƙa?
Gaskiya ne. To abin da yake faruwa, kaga irin wannan matsalar, duk sanda mai yabo ya kasida, kai ma mabi in ka zo ai ita gurin kai ma kana rera tare da shi, ka kai ma ka faɗa abin a kanka. Haka ne?
Ba zai
Misali, amma zai fi kyau A musulunce ma, a ƙa'idance, abin da ya dace a addini, duk abin da ka so kanka to ka so ɗan uwanka, shine koyarwar da Annabi ya mana. Yana da kyau a ce duk sanda za a yi kasida, mutum zai yi ya haɗa gaba ɗaya, ya sa jam'i na mu, ya Rasulullah kai mana kaza, ya Rasulullah kai mana kaza. Kaga ba iya shi kaɗai ba, tunda shi dai ba mutum biyu bane ko in ka ce mu ɗin, kaga har waɗanda suke bi, in ma mutum miliyan 100 ne har da su, in mutum biyu ne zuwa miliyan 100, don mu ta ja kowa. To ina ga hakan gaskiya ya fi alheri. Kuskure ne gaskiya yin hakan, amma kuma wasu suna ganin yadda suke jin kaɗarin zuciyarsu ya kaɗa akan manzan Allah, in suka shiga wannan yanayin, ya manzan Allah na zo ma, to a wannan fa lokacin ba ka ganin ma akwai wani halitta, akwai wannan yanayin, ba ka tunanin akwai wani ɗan adam ma a duniya, saboda tsakanin ka da magana ta kai da manzan Allah kake jin ta a ruyanka. To kaga in kana cikin wannan yanayin, dole su ma masu saurare sai sun maka haƙurin baka ce mu ɗin ba, saboda wannan wani abu ne naka kai da Annabi, wanda ko a sahabbai akwai kowa keɓancansa, wani abu da yake keɓantacce tsakanin shi da manzan Allah, wanda ba kowa ne kuma ya san wannan abu. To kaga akwai wannan uzurin na halin soyayya na kai da Annabi, wanda wannan kuma kamar yanzu ni da kai, kaga kowa ya san Allah, ya san kowa yake jin Annabi. Yanzu a zuciyarka akwai abin da kake ganin zaka iya a ɗaki da kai sai Annabi, zaka je gaban Allah da shi a halar Annabi ko duk irin san da kake min a san da nake Annabi, da irin san da nake ma, ban jawo ka ka san wannan abin ba, saboda wannan keɓantaccen abu ne dan kan mariya ta shiga tsakanin kai da Allah ne sai manzo Allah. To wannan kaga a fannin nan za a yi wa ɗan adam uzuri ko wanda kuma ya dace a ce an bayyana, a ce ya Rasulullah kai mana kaza, ka ba mu kaza, kai mana kaza. To wannan kuma shi kaga duk kai su ma kuma su samu nutsuwa, mabiyan naka su ga baka wasu ba.
Gaskiya ne.
Yawa.
A bayan kasida ta Sayyidina Rasulullahi da na Fadima, akwai a irin ko sahabbai ko a ‘ya'yan ita na Fadima alaihi salamu, ko kuma wato ita Sayyidatuna Amina radiyallahu anha, akwai wanda ka yi wa kasida ko wani su baitoci a cikin su?
Gaskiya ne. To na yi kasida ta Sayyida na Aminatu Zuriya da Sayyidina Abdullahi, sannan na yi kasida dama ta Sayyida Fadimatu Zahra'u, sannan na yi kasida ta Imamu Ali, na yi kasida ta Imamu Hassan da Husaini, na yi kasida ta Nana Zainabul Kubra, yar Annabi, jikar manzo Allah, ita ma ina na Fadima ce. Sannan na yi dama na sannan na yi kasida ta sabbai su, amma na yi ta a jam'i ne gaba ɗaya ta sabbai. Na yi su akan jajircewa su da abubuwa gaba ɗaya ne, lamiri ne musu kasida. Wannan duk kasidin da na faɗa na yi su.
To kamar ita ta Sayyidina Ali, za mu so ka ɗan rera ko baiti ɗaya ciki, sai ka tsakuro ko daga tsakiya ko daga wani guri, saboda dai shi mai kallo da mai sauraro ya ji cewar eh, kayi ɗin daga bakinka.
To.
Aliyu minni wa ana min Ali, nazaru wajen ya Aliyu ibadatun da sanadi. Aliyu ma alƙur'ani wal qur'anu ma Ali, lam yatafarraqani hatta yarida alayya al-hawdi. Ala man ahabba aliyan faqad ahabbani, man aza aliyan faqad azani, man sabba aliyan faqad sabbani, wa man sabbani faqad sabba Allah. Ya amir al-mu'minin Ali, ya amir al-mu'minin Ali Aba Zainaba.
Wannan shine.
To sai ta sahabbai, kamar yadda ka ce a jam'i ka yi ta.
Na'am. Dakaru mazaje zubin Allah, kun burge Allah da manzon Allah sahabbai.
Shine amshin da ne musu na jam'i da.
Masha Allah, Allah ya saka. Akwai kasidar da ka bamu, Amiratul Insi.
Na'am, ita ma ta Sayyida Fadima ce.
Na'am.
Eh, kaga kamar jagora, sarauniyar dukkanin mutane kenan gaba ɗaya. Eh, shine Amiratul Insi.
Masha Allah. To a ɗan rera mana ita ɗin ma.
To.
Ashhadu anna Muhammadin Rasulillahi wa ashhadu Fatima amiratul insi. Na naki karan kamala ta mutanen kirki, na naki so da an ganna a kira sunanki, kar ki bari na yabe ki domin a ba mu kuɗi.
Ki yarda mu yabo domin kina son mu yabe ki, dan manzon Allah amiratul insi.
Ita wannan ƙasida ko shi wannan amshin, ta me ya ja hankalinka ka samu wannan amshin ka ko a ina ka zaƙulo shi?
Gaskiya ne. To abin da ya sa na yi wannan amshin gaskiya, duba da yadda duniya take zama, ka san akwai abubuwa da dama da suka shigo cikin duniya. Akwai wanda za ga suna lamarin manzo Allah amma ba su damu da lamarin 'ya'yansa ba. Ana samu haka ko? Kamar wani kuma za ga suna lamarin annabi amma halarar iyayen annabi ba sa ciki, wasu kuma halarar sahabbai ba sa ciki. To duk irin wannan, to kamar halara ta gidan manzon Allah, za ga da dama akwai wanda suke da ba su fiye sakar jiki su hidimta 'ya'yan manzon Allah ba. To wannan dalili gaskiya shi yasa kuma na ga da duba da mukamin na Fadima da irin girmanta a gaban manzon Allah, irin a ce kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama in ya ganta zai miƙe ya tare ta ya bata guri ta zauna. To kaga wannan ba ƙaramin abu ba ne ba, mu taba ji a halitta wanda annabi ya masa haka wai dan ya kai matsayin da zai mara haka ba.
Girman ya kai.
Girma ya kai kenan ko? To kaga manzo Allah kuma ya ce ke cewa bid'atun minni, ruhinsa ce, jinin jikinsa ce sai da Fadima, kuma sahabbai yake gaya tun kaga mu lokacin ba mana. Eh, yake cewa zuciyarsa ce, rayuwarsa ce sai da Fadima. Duk abin da ya kusanta bata mata ko bai cutar da ita ba, to ya cuci annabi. Mutum a ransa ya rai zai cutar da ita, to wannan rayawan ma ta cutar da annabi. To kaga wannan ba ƙaramin halara ba ce. To shi yasa sai na ce a kaga imani a sufa ta suna wanda ta kalmar shahada, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadur rasulullah, ko ba haka ba ne ba? Ita ce kalmar shahada.
Ita ce.
To sai ne lamirin ashhadu anna muhammadur rasulullah, na shaida babu a manzan Allah sallallahu alaihi wasallama manzan Allah ne, dan aikin Allah ne, na tabbatar da wannan. To kuma wa ashhadu Fadima amiratul insi, sannan ita ma na Fadima shugaban dukkanin mutane ne, ko ba haka ba ne ba? Saboda ko ai haka ne dama. Eh, saboda manzo Allah ce zuciyarsa ce, wa za ka hada da zuciyar annabi halitta? Ta girmi kowa a halitta. Duk wanda ka raba da wannan lamirin da ita zuciyar annabi ce, to sai ta rinjaye shi, saboda a jikin annabi take, ji manzo Allah, tsoka ce ta jikina. To kaga in dai annabi ya fi kowa, to babu abin da zai fi tsokarsa. To shine amiratul insi.
Ka ba da amsa. Daman tambayan da nake so in maka kenan kan yanda a cikin da za ka yi kasida sai kai ashhadu anna
Muhammadu Rasulullahi wa ashhadu Fatima amiratul insi. Na'am.
Sannan kuma shi mai kallo da sauraro zai ji ka ce amiratul insi, ya za ka ce mata shugaba ko sarauniyar dukkanin halittu da insu, duk mutum, wani mutum. Kaga a bayanin da kai ka warware wa mai kallo da sauraro.
Gaskiya ne.
Masha Allah, Allah ya ƙara taraki.
Amin saboda.
Akwai ta Sayyidina Hassan da Usaini da kace kai, ita ma ko amshi ne sai a rera wa mai kallo.
To.
Ya Imam Hassan ruhina na miƙo ma, Imam Hussein rai da jinina hadiya ne ma.
Shikenan.
Shine amshin, eh.
Masha Allah. Kaga dai mai kallo da sauraro zai ga cewar kai a ɓangaren ka ba wanda ka ware.
Ko ina ai duk wanda ya raba annabi, ko takarda ce ta Madina za mu wake ta saboda ta raba annabi. Takarda ta birnin Madina za mu yabe ta saboda a garin annabi take.
Masha Allah, ta Imamu Malik kenan.
Yawwa, ai kware kuwa, kaga kware da gaske.
Allah ya ƙara albarka.
Amin saboda annabi.
To a cikin ƙasidar da ka rera ta Nana Fadima alaihi salam, ka yi magana cewar za ku yabe ta ko za mu yabe ta ba don a ba mu kuɗi ba.
Amiratul Ins. Na'am, a cikin Amiratul Ins kenan.
Amiratul Insi.
Eh.
Na'am. To akwai wata sana'a da kake yi ne ko kuwa da yin majalisi ka dogara kake samun ɗan abin da kake dogara da shi?
To gaskiya ina da sana'a. Yawa, ina yin harkar Islamic.
Masha Allah.
Eh, harkar habal ba ita nake a nan kasuwar Kurmi. Eh, to kuma harkar yabon annabi, abin da yasa na sa wannan baitin saboda yace duniya ta zama. Da yawan mutane tunanin za a ba su wani abu ko za a yi musu liƙi yana mantar da tsarkin ruhinsa ga barin kallon annabi. To shi yasa sai ne to zuciya ta togaciya. Yanzu wannan baitin da na yi, to ban isan na ji zan je din dan abin kuɗin ba. Kamar dafa ne wa kaina da wannan baitin. Sai ne ce ni ai roƙon na faɗi ma ne, kar ki bari mu yabe ki domin a ba mu kuɗi. Ki yadda mu yabo domin kina so mu yabe ki.
Duk yabon da zamu ya kasance ya zo ne dan ana dan daga manzon Allah, daga tsarin Ubangiji, daga manzon Allah, ya kasance dama dan zatin Allah, kuma dan sai da Fadima, dan farin cikin ta zamu yi din, ba dan a bamu dan ba.
To Allah ya sa ta yi farin ciki da mu gaba ɗaya.
Wannan amin saboda Albarkacin ta gaban Allah.
Da mu da masu kallo da sauraro, Allah ya sa sai da Fadima ta ɗebe mu gaba ɗaya ta kai mu fadar Annabi alaihi salam.
Amin, Amin. Sallallahu ala rasulillahi.
Hassan da Husainu su ma duka su karɓe mu.
Su yi mana isu, amin, albarkacin su.
Domin gabaki ɗaya idan suka karɓe mu, to muna da tabbacin cewa mun shiga cikin
Ƙwarai kuwa, an shiga, ƙwarai kuwa, an shiga safinatu Nuhu Ƙwarai kuwa.
inda muke buƙata ko inda muke fatan rayuwar mu ta kyautata, mun kai alfarma Annabi alaihi salam.
Na'am. Ƙwarai kuwa, an shiga cikin safinatun naja. Ƙwarai da gaske.
Insha Allah. To a ƙarshe, masu kallo da sauraro, a duba da yanayin lokaci, a nan na ganin za mu ƙarƙare.
Alhamdulillah.
Amma insha Allah akwai ƙasidar da ka ce ka yi ta Sayyidatina Amina da Sayyidina Abdullahi.
Zuhuriya, na'am.
Ka san kasancewar zuwa yanzu da yawan mutane ga sha'irai nan sosai, amma ba a fiye yin ƙasidansu ba, ba a fiye rera musu ba. Kuma da yawansu za ka ga cewar wasu ma sukan ɗauko wasu baitoci da ita na Amina alaihi salamu ta yi wa Sayyidina Rasulullahi lokacin da ya bayyana, Amma kuma sai a manta da ita, ko kuma a wani abu ne yakan janyo hankali ne a manta ba tare da an musun ba.
lokacin da ya bayyana. Gaskiya ne.
Amma dai za mu so ka rufe mana da ita. Masu kallo da sauraro, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri da yake zuwar muku ta gidan talabijin na White Bullet TV. Kuma in Allah yadda ku tara a mako mai zuwa don jin tsarabar ko kuma baƙon da za mu shigo muku da shi a wannan shiri.
Nana Amina da Sayyidi Abdullah, ko aka zaɓa iyayen manzona. Nana Amina da Sayyidi Abdullah, ko aka zaɓa iyayen manzona. Salamu alaiki ya Nana Amina, ke aka zaɓa mahaifiyar manzona. Assalamu alaika Sayyidi Abdullah, kai aka zaɓa mahaifin manzona. Nana Amina da Sayyidi Abdullah, ku aka zaɓa iyayen manzona.